الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 2 ga watan Zulhijja, hijira 1445, wadda ya daidai da ranar 8 ga watan 6 2024 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na 141 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 368 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi, ko kuma muna cikin aya ta 180, faɗin Allah ta'ala: wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
Allah ta'ala ya ce: wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum, bal huwa sharrun lahum, sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah, walillahi mirathu samawati wal ard, wallahu bima ta'maluna khabir. Wannan ayoyin muna cikin karatunsu a darasin da ya gabata, lokaci yayi mana ba tare da mun zo ƙarshen ayar ba. Mun faro daga farkon ayar, a inda Allah ta'ala yake gargaɗi ga waɗanda suke yin rowa da abin da ya ba su na arziki da abin da ya ba su na ni'imomi. Ya ce: wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Waɗanda suke yin rowa da abin da Allah ya ba su daga falalarsa, kar su yi tsammanin wannan alkhairi ne gare su. Wannan ruwar da suke, kar su yi tsammanin alkhairi ne, wani abu ne da zai sa su tara dukiya, dukiyansu ya taru yayi yawa, zai namo alkhairi gare su. Bal huwa sharrun lahum. Allah ya ce a'a, wannan ruwar da suke yi sharri ne a gare su, sharrun lahum, sharri ne gare su. Yana daga cikin abin da yake nuna sharrun ruwa hadisin da muka karanta a darasinmu na ƙarshe, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Imamu Muslim ya fitar da shi, hadisin Jabir bin Abdullah, wanda a ciki manzo Allah yake cewa: wattaqu shuha fa inna shuha ahlaka man kana qablakum. Ki ku ji tsoron ruwa, ma'ana ku kasance masu taka tsantsan game da sha'anin ruwa, ku ji tsoron ruwa, ku kiyaye kanku daga ruwa. Yace fa inna shuha, domin ita ruwa, ahlaka man kana qablakum, wani abu ne da ya hallaka waɗanda suka wuce kafin ku. Hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Rowa ya sanya su har sai da suka kai suna halatta jinainayinsu, sannan kuma suna halatta alfarmominsu, suna halatta alfarmomin junansu. Har muka ba da misali da abin da rowa take janyowa na fasadi da kisan kai a cikin al'umma, a yayin da masu dukiyan suka riƙe hannunsu suka ƙi bayar da zakka, Suka bar talakawa cikin halin ha'ula'i, haƙƙinsu da Allah ya ce a ba su na zakka sun ƙi bayarwa. Sannan sadaka ta taɗawu'i ba sa yi, wanda bai bayar da ta wajibi ba kaga min babu aula ya kasa bayar da wadda take mustahabbi. Za ka ba sa iya fitar da zakkar dukiyarsu, domin inda masu kuɗi suna fitar da zakkarsu yanda ya kamata kuma su ba waɗanda suka kamata a ba, to ba za a yi fama da matsaloli na talauci da ake da su da matsin rayuwa da ake ciki ba. To amma da ya kasance suna yin rowa, wasu ba sa fitarwa, wasu kuma suna fitarwa su bayar ba yanda ya dace ba, ko su fitar da adadin da ba shi ya dace ba, ko a ba waɗanda ba su suka dace a bawa ba. To shi yasa ake ta fama. To wanda ya kayarsa bayar da zakka, to kaga ba zai iya yin sadaka ta taɗawu'i ba. To wannan zai sa talakawan tun suna haƙurin talaucin har abin ya musu tsanani, su riƙa jin haushin masu kuɗin, suna musu fatan sharri, har su kai ga suna tare su, suna musu ƙwace, ko suna haurawa cikin gidansu suna musu ƙwace, wasu ma a kashe su, wasu ma a yi fasadi da iyalinsu kuma a kashe su. Duk wannan yana faruwa a wannan zamani da muke ciki. Har abin ya kai su waɗanda suka wuce kafin mu, har ya kai suna zubar da jinin dukiyarsu, wato junansu, saboda rowa da masu kuɗi suke yi da dukiyarsu. Har suka kai suna halatta alfarmominsu. Ka kana halatta alfarmarka, keta mutuncin ɗan uwanka, wani a yi fasadi da iyalinsa, wani a zubar masa da mutunci, wani a yi kaza saboda rowa. Daga rowa aba ce da take janyo fasadi a cikin al'umma. Shi yasa manzo Allah ya ce mu ji tsoron rowa. Shi yasa a nan Allah ta'ala yake cewa bal huwa sharrun lahum, rowan nan sharri ne gare su. Wannan bal din idrabun ne ibtali, idrab ne ibtali, domin a Qur'ani akwai idrab wanda yake ibtali, wanda yake kore abin da ya wuce a baya, akwai kuma idrab wanda yake intiqali, a cirata daga wani abu zuwa wani abu. Kamar faɗin Allah ta'ala bal iddaraka ilmuhum fil akhirah bal hum fi shakkin minha bal hum minha amun. Nan da ya ce bal iddaraka ilmuhum fil akhirah, to ilimin su ya kammala a lahira. A duniya sun kiyarda da tashin alkiyama, amma da suka je lahira to a can sai suka samu kamala ta ilimi, suka tabbatar da cewa alkiyaman nan gaskiya ne. Ce bal hum fi shakkin minha, ya ce bal su a duniya suna shakka game da ita alkiyama din, suna shakka game da alkiyama a duniya. Bal hum minha amun, ya ce bal su game da alkiyaman nan amun, makafi ne. To wannan bal din da ya zo sai zama wato idrab ne wanda yake intiqali ba ibtali ba, domin na biyun baya rushe na farkon, ya zo ne dan ya ƙara akkada shi. To nan da Allah ya ce bal huwa sharrun lahum, idrab ne ibtali, kar su yi tsammanin alkhairi ne, a'a ba alkhairi ba ne, rowan da suke yi sharri ne a gare su. Yace sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyamah. Wannan sinun din da ya zo a cikin fi'ilin, malaman nahawu suna kiransa sinun wadda take zuwa littanfis, tana zuwa littanfis kuma tana fa'idantar da at-tahqiq. Ya aka ce at-tanfis, ma'anansa husulu shay'i an qurbin, samun abu ba tare da jinkiri ba, samun abu kusa, to samun abu ba tare da dadewa ba, shi ake cewa tanfis. At-tahqiq kuma abu ne wanda yake sananne, shine abin da yake tabbatacce ko tabbatar da abu. Kenan nan da Allah ya ce sayutawwaquna, aka sa sinun, ya fi zama ablak a wajen ta haƙiƙi fiye da a ce sayutawwaquna ba tare da an sa sinun ɗin ba, domin sinun ɗin tana fa'idantar da ta haƙiƙi kuma tana fa'idantar da at-tanfis. Sayutawwaquna ma'ana kamar ana cewa anna ha'ula'i sawfa yu'aqabuna hadhihi al-uquba hatman wa an qurbin. Wannan uquba da Allah ya ce zai yi musu ita tabbas, haƙiƙa wannan uqubar sai an yi musu ita, sannan kuma uqubar ba tare da dadewa ba, za a yi musu ita ba tare da dadewa ba. A ina muka samo alhatmiya a nan cewa tabbas wannan uqubar da Allah ya faɗa sai an musu ita? Mun samo ta ne daga sinun ɗin nan dai. Wannan sinun ɗin shi ya nuna mana tabbas wannan uqubar sai ta same su, saboda sinun ce addalla ala tahqiqi wuqu'il azab, sinun ce da ta zo wadda take nuni akan tabbatuwar abkuwar azaba. Sannan mun fahimci azabar ba da daɗewa ba za ta same su, saboda sinun ɗin kuma tana fa'idantar da at-tanfis, wadda take nuni zuwa ga cewa abin zai same su ba tare da daɗewa ba. Wani zai iya tambaya ya ce tabbatuwar azabar abu ne sananne, Azabar za ta same su tunda Allah ya tabbatar, amma ta yaya za mu gane cewa ba da daɗewa ba azabar za ta same su, tunda ba mu san lokacin da alkiyama za ta tsaya ba? Akwai waɗanda sun yi rowa shekaru aro aro da suka wuce, shekaru dubbai da suka wuce, kuma har yanzu alkiyama ba ta tsaya ba, balantana a yi musu azaba. Kuma gashi ana cewa sinun ɗin littaqrib ce, ta zo ne don ta nuna kusanci. Muƙaddara ma waɗanda suka yi zamani da manzon Allah an samu marowata waɗanda suka yi rowa a cikinsu, musamman munafikai da sauransu. To waɗanda suka yi rowa yanzu kusan shekara 1000 har yanzu ba a yi alkiyama ba, kuma an ce nan kusa abin zai same su. To malamai suka ce alkiyama kusa take, komai daɗewa da kake ganin abin ya daɗe, duk abin da zai zo to abu ne wanda yake makusanci. Kullama huwa atin fa huwa qarib, duk abin da zai zo to kusa yake. Shi yasa Allah ya ta gaya mana cewa alkiyama ba ta da nisa a cikin Alkur'ani. Cewa ma yudrika la alla sa'ata takunu qariba, me ya sanar da kai me yiwa alkiyaman nan kusa take? Suratul Ahzab aya ta 63. Yace kuma wa ma yudrika la alla sa'ata qaribun, me ya sanar da kai me yiwa alkiyaman nan kusa yake? Suratul Shura aya ta 17. Da ka ranar alkiyama, duk da a nazarinmu muna ganin wani abu ne da yake nesa, amma bisa ga hakika abu ne da yake kusa. Shi yasa mu ne muke ganin sa da nisa, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Su suna ganin abun nesa yake, amma mu muna ganin sa kusa. Domin mu duba yadda kwanakin duniya suke ta shudewa cikin gaggawa, yadda kwanakin duniya suke dandanan sai ka ji an ce sati ya zagayo, wata ya kewo, shekara ta zagayo. Wannan yana nuna mana cewa alkiyama ba ta da nisa. Shi yasa wannan sinun ɗin da take nuna abin zai same su ba da daɗewa ba, wannan abu ne wanda yake tabbatacce, saboda alkiyama ba abu ba ne da yake nesa. Shi yasa Allah ya ce sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, da sannu za a yi musu abin wuya, a yi musu sarƙar wuya da abin nan da suke yin ruwa da shi a ranar gobe kiyama. Ai sayuj'alu ma bakhilu bihi tawqan fi a'naqihim, za a sanya wannan abin da suke yin ruwa da shi a matsayin wani abin wuya, wani sarƙar wuya a jikin wuyayensu. At-tawqu wani abu ne sananne, shine abin da zai zagaye wuyan mutum kamar wuyar riga ko kuma sarƙa da za a samu mutum a wuya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya bayyana yanda wannan abun wuyan zai kasance. A hadisi ya ce man atahu Allahu malan falam yu'addi zakatahu musila lahu yawm al-qiyamati shuja'an aqra'a lahu zabibatani yutawwiquhu yawm al-qiyamati thumma ya'khudhu bilihzamatayhi fayaqulu ana kanzuka ana maluka. Manzo Allah ya ce duk wanda Allah ya bashi dukiya sai ya zanto bai bayar da zakar wannan dukiyar ba, to a ranar gobe kiyama za a musalta wannan dukiyar, a juya ta, a mayar da ita ta zama wani katon maciji, wani katon kumurci, aqra'u, wanda yake mai sanko, wanda bai da gashi a kansa. Lahu zabibatani, yana da wasu yar jaka ƙanana guda biyu da suke cike da dafi, ko kuma wasu ɗige-ɗige guda biyu, yutawwiquhu yawmal qiyama, wannan macijin shi zai kanannade shi, ya kanannade shi, ya kanannade har wuyansa a ranar gobe kiyama. Thumma ya'khudhu bil hizmatayhi, sannan sai ya kama kumatunsa guda biyu, shi macijin sai ya kama kumatun mutumin guda biyu, fa yaqulu, sai ya ce masa ana kanzuka ana maluka, ni ne taskarka da ka taskace a duniya kake fitar mata da zakka, ni ne dukiyan nan taka da ka taskace kake fitar mata da zakka. Hadisin Bukhari ya fitar da shi, kitabu zakka, babu ismi mani'i zakka, hadisi mai lamba 1403. To a hadisi sai manzo Allah ya bayyana mana yadda azabar za ta kasance. Malamai suka ce ash-shuja'ul aqra'u, da manzo Allah ya ce za a juya wannan dukiyar ta zama wani katon kumurci. Al-aqra shine suka ce az-zakaru min al-hayat, shine namijin maciji, maciji wanda yake namiji. Suka ce al-aqra'u shine kathiru thum, wanda yake da dafi da yawa. Suka ce saboda kansa min kasarati thummihi, saboda tsananin dafi da yake da shi har gashi ya koke daga kansa, saboda tsananin dafi gashi har ya koke daga kansa, ya zama kolo baya da gashi shi macijin. Da ya ce lahu zabibatani, suka ce ma'anansa guddatani tushbihani zabib, su ne wata yar jaka kamar dan kurji da zai ruwa, wata yar jaka guda biyu wadda take yin kama da zabib, wannan busasshen inabi wanda suke cike da dafi, yana da su guda biyu a gefen wuyansa.
Wasu kuma suka fassara zabibatani da wai nuktatani sauda fauqa ainihi, wani ɗigo guda biyu baƙaƙe a saman idansa. Wasu kuma suka fassara shi nuktatani bi janibai famiha, wato wasu ɗigo guda biyu a gefen bakinsa. To amma magana mafi kyau shine wato dafi ne, wasu 'yan jaka guda biyu da suke cike da dafi wanda suke cikin bakinsa, wanda idan ya sari mutum zai sa masa wannan dafin. To sai ya kama kumatunsa guda biyu kamar yadda ya zo a cikin hadisin, ya ce masa ni ce, ni ne dukiyarka, ni ne taskarka, ni ne dukiyarka. Wannan ya gaya masa haka tawbihan lahu, dan a wabbaka masa, a kunyata shi, fa yazdadu bidhalika hasra, domin a ƙara masa takaici da nadama akan abin da ya aikata. Wannan ayar kaga manzon Allah ne ya fassara ta da kansa. Manzon Allah ya fassara ta da kansa, yutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah, za a yi musu abun wuya da abin da suka yi ruwa da shi ranar gobe kiyama, shine za a mayar da dukiyar maciji ta kanannade su, ta riƙa saran su, tana azabtar da su har tashin alkiyama. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Faɗin Allah ta'ala da ya ce sayutawwaquna ma bakhilu bihi, za a yi musu abun wuya da abin da suka yi ruwa da shi. Nan Allah ta'ala yana yin ta'abiri game da sakamakon da za a yi musu da aikin su kan kansa. Aikin shi aka mayar da shi ya zama azaba gare su. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi, abin da suka yi na ruwa da shi ɗin nan, dukiyar nan da suka yi ruwa da ita, ita za a juya ta zama azaba gare su. Wanda wannan da yawa yana faruwa a cikin Alkur'ani. Allah ya ta'abirin aikin mutum a matsayin abin da za a azabtar da shi da wannan aikin. Allah ya ce sayujzauna ma kanu ya'malun, da sannu za a sakanka musu da abin da suka kasance suna aikatawa, sai aikin su ya zamo shine sakamakon su na azaba. Shi yasa a nan ya ce sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, wanda wannan sakayyar da za a yi musu ne bisa ga ka'ida ta aljaza'u min jinsil amal. Ana yi wa mutum sakayya ne daga jinsin aikinsa, kamar aikin kansa shine ya zamo sakamakon su. Allah ya ce sayutawwiquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama. Kalmar yawm alqiyama shine yawmun yub'asu nas, wani yini ne da za a tashi mutane daga cikin kaburburra. An kira shi yawmul qiyama saboda fuskoki guda uku. An kira shi da wannan suna saboda a wannan rana mutane za su tashi su tsayu a gaban ubangijinsu. Alqiyam shine tsayuwa, kenan rana ce da mutane za su tsayu a gaban ubangijinsu, kuma rana ce da mutane za su tsayu domin bayar da shaida, kuma rana ce da za a tsayar da adalci a cikinta. Fuska ta farko shine faɗin Allah ta'ala, ala yadhunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azim, ya ce yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsayu a gaban ubangijin halittu. Shi yasa ake kiranta yawmul qiyama ko yawmul qiyama, ranan tsayuwa. Na biyu, ranar da za a tsayar da adalci shine ranar da Allah ya ce wa nad'ul mawazin al-qista wa nad'ul mawazin al-qista li yawmil qiyama, kuma za mu ajiye sakilai na adalci li yawmil qiyama, saboda ranar tsayar da adalci. Rana ce ta alqiyama, rana ce ta tsayar da za a tsayar da adalci akan kowa. Sannan rana ce da masu shaida za su tsayi domin bayar da shaida, kamar da Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Lalle mu za mu taimaki manzanninmu da waɗanda suka yi imani a rayuwar duniya, haka kuma a ranar da masu shaida za su tsayi domin bayar da shaida. To an kira ta yawmul qiyama saboda wa'annan dalilai guda uku. Rana ce da za a tsayi gaban Ubangiji, rana ce da za a tsayar da adalci, rana ce da masu shaidu za su tsayu, za su miƙe domin, wato masu shaida za su miƙe domin bayar da shaida. A nan sai mu fahimci tabbatar da sakayya ga waɗanda suka aikata abin da suka aikata a duniya. To tabbas akwai sakamako. Duk abin da mutum ya aikata mai kyau ko mara kyau, to za a sakanka masa akai. Sannan waɗanda suka aikata rowa da dukiyarsu da Allah ya ba su, suka ƙi fitar da zakka, to Allah subhanahu wataala zai musu uquba, uquba wacce take mai tsanani, a yayin da za a mayar da wannan dukiyar ta zamo maciji ta kama muƙamuƙinsu. Sannan kuma za a mayar da wata dukiyar ta zamo kamar dutsen guga, ta zamo kamar wani wuta da za wani abu da za a ƙarfe da za a sa shi a wuta ya jajawur, ana ɗana musu a jikinsu, fuskokinsu da bayayyakinsu da sassan jikinsu. Kuma wannan aya ta tabbata a cikin Suratul Tauba.
Daga za a yi musu azaba da wannan dukiyar a ranar gobe kiyama, a ranar da za su yi nadama, ranar da nadamar ba za ta yi musu amfani ba. Sannan a ciki akwai tahqiqu ila azab, akwai tabbatar da abkuwar azabar, cewa tabbas wannan azabar sai ta abku, saboda an yi amfani da sinun allati tadullu ala tahqiq, aka ce sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Da sannu za a yi musu sarkar wuya, za a yi musu abin wuya wanda shine maciji da za a naɗiɗe shi a jikin wuyansu da abin nan da suka yi ruwa da shi a ranar gobe kiyama. Allah ya ce walillahi mirasu samawati wal ard, kuma Allah shine wanda yake da gadan sammai da kasai gaba ɗaya. Wannan lillahi din lamun ɗin nan lamun ce ta ikhtisasi, lamul ikhtisas ce, jar wa majrur din khabar ne muqaddam. Gabatar da jar wa majrur din yafidul hasr, yana fa'idantar da iyakance abun akan wannan da ake wato akan abin da ake takaita hukuncin akan sa, ay annahu lahu wahdahu azza wajal. Kenan sammai da kasai nasa ne shi kadai, baya tarayyan su da wani. Shine ma'anan lillahi a mirasu samawati wal ard, ma'ana na Allah ne shi kadai gadan sammai da kasai. Karmar almiras shine intiqalul mali min sabiqin ila lahiq, shine ciratar dukiya daga wani da ya gabata zuwa wani da zai zo. Wanda ya shuɗe, dukiya ta taso daga gare shi ta dawo hannun wanda ya biyo baya, shi aka cewa almiras. Kamar yadda dukiya za ta cirata daga matacce zuwa ga wanda yake rayayye. To wanda zai gade sammai da kasai ya wanzu a bayansu, ya zama ba kowa sai shi, shine Allah subhanahu wataala. Kowa sai ya mutu, duk abin da ya mallaka zai mutu ya bar shi ya zama na magada, har a kai ƙarshe ba kowa sai Allah. To shine wanda zai gade sammai da ƙasai gaba ɗaya. Walillahi mirasu samawati wal ard, ma'ana wato akwai lokacin da gadan sammai da ƙasai ɗin zai dawo gare shi shi kaɗai, ranar da ba kowa, ba wani da yake raye balantana ya ce shi zai gadi abin da wani mamacinsa ya mutu ya bari. Zai zamo gadan sammai da ƙasai ɗin gaba ɗaya ya koma na Allah, ya zamo na Allah subhanahu wataala. Daman nasa ne, amma yanzu wani yana ya buga gaba ya ce wannan gonan tawa ce, wannan ya buga gaba ya ce wannan karan nawa ne. To akwai lokacin da zai zamo komai ya dawo na Allah subhanahu wataala. Da haka Allah shi ne wanda yake da gadan sammai da ƙasai gaba ɗaya. To munasabar wannan jumlar da jumlar da ta gabata abin da yake fili ga wanda ya tsaya ta'ammuli, saboda waɗanda suke yin rowa da dukiyarsu suna yin rowa ne don dukiyar ta wanzu, don kada dukiyar ta ƙare. To sai Allah ya bayyana musu cewa ai ko kun yi rowa dukiyar ba za ta wanzu ba, dole akwai ranar da za ku mutu magadanku su gade dukiyar, su ma su mutu magadansu su gade, su ma su mutu magadansu su gade, ƙarshe hal al'amarin ya tike zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya zama Allah ne zai gade komai, ba kowa sai shi, shi zai gade komai da komai. Kenan munasabar tsakanin jumlar da ta gabata da wannan da muke karatu a zahiri yake, abin da yake bayyane. Da wannan kuma sai mu fahimci akwai ishara zuwa ga wani suna na Allah wanda ba a ambace shi ƙarara ba a cikin wannan jumla, shine sunan Allah al-akhiru. Allah, sunan Allah na ƙarshe, Allah shine al-akhiru, kamar da a wani guri ya sarraha ya ce huwal awwalu wal akhiru, shine na farko shine na ƙarshe. To a nan ma za mu fahimci cewa Allah shine al-akhiru, shine na farko kuma shine na ƙarshe. Wannan za mu fahimto shi daga faɗin sa walillahi mirasu samawati wal ard. Domin idan ya tabbata gadan samai da ƙasai zai dawo na Allah gaba ɗaya, ya nuna shine na ƙarshe kenan, ba kowa shine wanda zai zama na ƙarshe, zai gade komai da komai, zai gade samai da ƙasai baki ɗayansu. Da wannan sai mu fahimci sunan Allah al-akhiru, Allah shine na ƙarshe. Sannan akwai tsayar da hujja akan waɗanda suke yin rowa, ana nuna musu cewa rowan nan ba ta da amfani ga mai yinta, rowa ba ta da wani amfani ga mai yinta. Idan har mutum yana rowa ne da tunanin cewa zai dawwamar da dukiyarsa, to ya sani cewa dukiyar ba za ta dawwama ba. Idan yana rowa ne dan shi ya dawwamar da ya dawwama, ya sani cewa ba zai dawwama a duniya ba. Ashe rowar da mutum yake da dukiyar ba ya da wani amfani, domin dukiyar ba za ta dawwamar da shi ba. Wanda Allah ya ce yahsabu anna malahu akhladahu, yana tsammanin cewa dukiyarsa za ta dawwamar da shi. To dukiyar mutum ba ta dawwamar da shi. Akwai wanda yake ganin shi yana da kuɗi, Ko da wani abu ya same shi na rashin lafiya, yana da dukiyar da zai kai kansa ƙasashen waje a canza masa zuciya, a canza masa ƙododi, a canza masa hanta ma in ta lalace. Da haka shi yana ganin yana da kuɗin da zai kashe duk wani abu da ya samu matsala na lafiyarsa, ya je a canza masa shi. Da haka sai ya ga kamar shi dukiyarsa za ta dawwamar da shi, sai ya riƙa jin haka a ransa, ya ta abin da ya ga dama, baya tunanin mutuwa. Ya gani yana da kuɗin da zai yi maganin kowace irin cuta da za ta same shi. To sai kaga Allah ya bullo masa ta inda bai tsammani ba. Accident zai yi kawai ya tarwatse, shikenan ba an gama da shi ba. Sai je yana cikin gudu da mota kawai motan ta kama da wuta ko ta yi kulikulun kubura da shi. To shikenan, ina maganan canza kaza da canza kaza? Babu wannan magana. Dukiya ba ta dawamar da mutum, sannan ita dukiyar ba ta dawwama. Dole akwai ranar da za ta ƙare ta barka, ko kuma kai ka ƙare ka barta. Idan ka ƙare ka barta, to za ta cira ta daga hannunka ta koma hannun magada, so ma ta tashi daga hannunsa ta koma hannun magadansu, har ƙarshe ta koma zuwa ga magadi na gaba ɗaya, wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma za a sakanka musu akan wannan dukiyar da suka tara suka yi rowa, kuma za a yi musu bincike, a yi musu azaba da ita idan ba su fitar da haƙƙinta na zakka da sauransu ba. Za a yi wa mutum tambaya ɗaya bayan ɗaya, ta ina ya samo dukiyar kuma ta ina ya kashe ta. A game masa tambaya, sannan kuma a yi masa azabar dukiyar nan da ya tara ya bar wa magada suka gada. Za a dawo a tambaye shi dala bayan dala, ina ya samo, ina ya kashe. To kaga ashe rowar ba ta da wani alkhairi ga mai rowa. Gara mutum ya yi ƙoƙari ya taimaka, ya ciyar, ya ba wa Allah rance kamar yadda Allah ta'ala ya ce, sannan kuma ya fitar da haƙƙinta na zakka kamar da Allah ta'ala ya wajabta. Allah ya ce walillahi mirathu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Kuma Allah shine wato duk wato gadan sammai da ƙasai gaba ɗayan su na Allah ne. Ci kuma wallahu bima ta'maluna khabir, kuma Allah game da abin da kuke aikatawa masani ne. Ana akwai kira'o'i guda biyu, akwai kira'ar ta'maluna, akwai kira'ar ya'maluna. Kira'ar ya'maluna bil ya alal ghaibiyya ko alal abin haka alal ghaiba aka karanta bil ya, ya'maluna alal ghaiba, kira'a ce ta Ibn Kasir da abi da kira'ar abin nan Ibn Kasir da kuma Abi Amrin, su biyun nan su suka karanta da ya'un. Sauran kuma maƙura din sai suka karanta da ta'un, wanda Asim yana ciki. Kira'a da malai ya karanta kira'a ce ta Hafs an Asim, shi yasa ya karanta da ta'un. Wallahu bima ta'maluna khabir. Sai aka rufe ayar da wannan suna wanda shine al-khabir. Rufe ayar da wannan suna na al-khabiru munasabar a fili take ita ma, domin su wa'annan da suke yin ruwa da dukiyoyinsu ko suke yin ruwa da abin da Allah ya ba su na falala, za su yi rowar ko suna iya yin rowar ya zamo ba wanda ya gano suna da dukiya, sai su ɓoye wa mutane. Ta iya a samu mutum yana da maƙudan kuɗi, yana da miliyoyin kuɗi, amma ba wanda ya san yana da kuɗin. Da haka sai ya ƙi fitar da zakka, kuma ba wanda ya san yana da kuɗin da ya cancanta ya fitar da zakka don ya ɓoye. Haka ne, akwai mutane da yawa suna nan danne da miliyoyin kuɗi amma ba sa fitar da zakka, kuma ba wanda ya san ma suna da kuɗin, balantana a zarge su a ce wani baya zakka ko kaza ko kaza, dan ya ɓoye dukiyansa ba wanda ya sani. Amma kaga in ya ɓoye wa mutane ba zai iya ɓoye wa Allah ba. To sai Allah ya bayyana masa cewa shi Allah masani ne gaba da abin da suke aikatawa. Allah masani ne. Da haka duk abin da ka ɓoye ka ƙi fitar da zakarsa, Allah ya sani kuma zai maka hisabi a kai. Za a yi wa mutum hisabi a kan wannan, kuma a yi masa azaba da azabar da Allah ya ambata saboda wannan dukiyar da ya ruwa da ita ya ƙi fitar da zakka. Sannan bisa ga galibi waɗanda ko kuma wanda yake hana haƙƙin Allah na dukiya, yake ƙin fitar da zakka daga dukiyarsa, za ka samu bisa ga galibi tun daga nan duniya Allah yake ɗora masa wata hanya da zai riƙa kashe dukiyar ta ɓanna. Za ka ga wato akan sallada masa wata hanya da zai riƙa kashe wannan dukiyar ba bisa ka'ida ba. Sai a buɗe masa wasu ƙofofi na ɓanna, wasu ƙofofi na ɓata, wadda ta nan zai riƙe kashe dukiyar. Ya ƙi kashe ta ta inda ya wajaba, wanda shine bayar da zakka. Ya ƙi bayar da zakka da ta wajaba a kansa, sannan kuma yana kashe ta ta hanyar da ya take ta haramun. Mutane da yawa suna ana jarabtar su da wannan. Sai kaga duk inda ya samu bazawara to can zai je ta zuba kuɗi, yana So yake sai ya kasa wani da aka ce an bawa bazawara, je ne yana neman aure akan neman auren dan uwansa, so yake ruwan kuɗi a ƙwace a basa. Ko duk inda ya ga ana wani abu na wasanni na shagala, wata kokowa ce, wani ƙwallo ne, can zai ta kashe kuɗin. Wannan zaka ga an buɗe masa hanyoyi na haram, daga tana yake kashewa. Ko Allah ya jarbace shi da son wata mata ta ki aurensa, ta cin kuɗinsa, a saya mata mota, a saya mata babbar waya, a saya mata kaza, sai ya saya mata gida, ya saya mata gida, ya saya mata mota ta miliyan 7, ya saya mata haka zai ta fama. Ya ki fitar da zakka, amma yana kashe dukiyar ta hanyar haram. Haka Allah yake jarabtar mutanen da suke kin fitar da zakka. Ya ki fitar da zakka amma ya ta kashewa ta haram. Ko Allah ya jarabe shi da cututtuka cikin iyalinsa, ya ta kashe kuɗi, ya ta kashe kuɗi, sai an fita da ita ƙasar waje, an kashe miliyoyin kuɗi. Duk wannan Allah yana jarabtar mutane da irin wa'annan bala'o'in saboda ƙin fitar da zakka. Shi yasa Allah ta'ala ya tsoratar da su, ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Ku sani Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Duk abin da ka ɓoye ko kuma abin da kai na ha'inci wajen fitar da zakkar, kai wata dubara ka fitar ka ƙi bawa inda ya dace, ko ka fitar ka bayar inda amfanin zakar zai dawo gare ka, duk wannan dubara ce. Ka fitar ka ba wanda ba su cancanta ba, ko wanda nauyinsu yake rataye a wuyanka, ka fitar ka ba su ta yadda amfanin zakar zai dawo kanka, da wasu hanyoyi da duk ake bi na dubara, duk Allah ya sani. Duk wata dubara da za ka yi don kar ka fitar da zakka, Allah ya sani. Wannan tsoratarwa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a ciki akwai tabbatar da ilimin Allah, saboda Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir, bima ya'maluna a wata qira'a, khabirun masani ne, domin al-khibra kamar da malamai suke cewa shine al-ilmu bi bawatinil umur, shine ilimi game da abubuwa da suke ɓoye, shine khibra. Abu ne sananne, kuma duk wanda yake masani game da abin da yake ɓoye, to min babu aula ya san abin da yake bayyane. Shi yasa Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir, Allah game da abin da kuke aikatawa masani ne. A taƙaice Allah ta'ala ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum. Waɗanda suke yin ruwa da abin da Allah ya ba su na falalarsa, kada su yi tsammanin shine alkhairi gare su, bal ba haka ba ne, huwa sharrun lahum, wannan ruwar shine sharri gare su. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, za a yi musu abin wuya, sarkan wuya da abin da suka yi ruwa da shi a ranar gobe kiyama. Walillahi mirasu samawati wal ard, kuma na Allah ne gadan sammai da kasai gaba ɗaya. Wallahu bima ta'maluna khabir, kuma Allah game da abin da kuke aikatawa masani ne. Sai Allah ta'ala ya ce
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Allah ya ce laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya'a bighairi haqqin wa naqulu dhuqu adhab al-hariq. Wannan ayar munasabatar da ayar da ta gabata, a can an yi bayani akan abin da ya shafi ruwa. To wannan abin da suka faɗa cewa Allah talaka ne, mu ne mawadata, sun faɗi wannan saboda abin da aka yi na kwaɗaitar da mutane a baya cewa su zama masu infaki, masu ciyar da dukiyoyinsu a cikin hanyar Allah, su ba wa Allah rance-rance mai kyau. To wannan abin da aka faɗa, to sai suke ƙalubalantar wannan da cewa Allah subhanahu wata'ala maruwa abin nan, Allah ta'ala talaka ne, su ne mawadata. To Allah subhanahu wata'ala sai yake mayar musu da martani ana. Malamai sun faɗi sabubban saukar ayar. Idan ka samu tafsirin Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala, yake cewa akwai asbabun nuzul. Sababun nuzul na farko da ya kawo, ya ce akwai hadisi daga Sa'id bin Jubair, shi kuma daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, ya ce lamma nazala qawluhu man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, a lokacin da faɗin Allah ta'ala man zallazi yuqridu Allah qardan hasana ya sauka a cikin Alkur'ani, lokacin da ayar ta sauka, qalat yahudu, cikon ayar fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, wane da zai ba wa Allah rance rance mai kyau sai Allah ya lillinka masa shi lillinkawa mai yawa. Bakara aya ta 200, aya ta 245. Yace qalat yahudu, sai Yahuda suka ce ya Muhammadu, iftaqara rabbuka, ubangijin naka ya talauce ne?
Ubangijinka ya talauce, yas'alu ibadahu alqarda, har ma yana roƙon bayan sarance. To sai Allah ya saukar da wannan ayar. Sannan Ibn Mardawaihi da kuma Ibn Abi Hatim sun fitar da wani asar haka, Imam Tabari ya fitar da shi a tafsirinsa, At-Tahawi ya fitar da shi a Mishkilul Asar, da sauran malamai da yawa. Daga Muhammad bin Ishaq ya ce haddathani Muhammad bin Abi Muhammad an Ikrama annahu haddathahu an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, Ibn Abbas ya ce dakhala Abu Bakar Siddiq, Abu Bakar Siddiq ya shiga radiyallahu anhu Baitul Midras, gurin da ake karatun at-Taura, shine wato gurin makarantar Yahudawa inda suke karantar da at-Taura. Ya shiga dan yayi musu da'awa. Fawajada min Yahuda unasan kathira, sai ya samu mutane da yawa daga cikin Yahudawa a gurin. Qad ijtama'u ila rajulin minhum yuqalu lahu Finhas, sun taru a gaban wani mutum ana ce masa Finhas, yana karanta musu at-Taura. Wa kana min ulama'ihim wa ahbarihim, ya kasance da cikin manyan manyan malamansu. Wa ma'ahu habrun yuqalu lahu Ashiya, tare da shi akwai wani habr, wani babban malamin Yahudawa, ana ce masa Ashiya'u. To sai Abubakar ya ce musu radiyallahu anhu, ya ce wai haka ya Finhas, ce kai canka ya kai Finhasu, ittaqillaha wa aslim, ce ka ji tsoron Allah ka musulunta. Fa wallahi innaka la ta'lamu anna Muhammadar rasulullah, ce wallahi ka tabbata cewa annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kad ja'akum bil haqqi min indihi, ya zo muku da gaskiya daga wajen Allah. Tajidunahu maktuban indakum fit tawrati wal injil, kuna samun sifofinsa a rubuce a gurinku a cikin at-Taura da Injila. Fa qala Finhasu, sai Finhasu ya ce wallahi ya Ababakar, ma bina ila Allah min hajatin min faqr, mu ba mu da wani buƙata a wajen Allah dan muna da talauci. Wa innahu ilaina la faqirun, shine ma yake da buƙata a wajen mu. Ma la tadarra'u ilaihi kama yatadarra'u ilaina, mu ba ma kaskantar da kai gare shi kamar yadda yake kaskantar da kai gare mu. Wa inna anhu la aghniya, mu game da shi mawadata ne, mu mun wadatu daga gare shi. Walau kana anna ghaniyan mastaqrada minna kama yaz'umu sahibukum, inda ya wadatu daga gare mu ai ba zai nemi rance daga wajen mu ba kamar yanda annabinku yake riyawa. Yanhakum anir riba wa yu'tinahu, shi Allah ya hana ku riba, mu kuma ya ba mu riba. Ma'ana Allah ya hana ka bayar da bashi da ƙari, shi kuma ya ce ka bashi bashi zai linka maka. Kaga ya hana ku riba, ha, mu kuma ya ce zai ba mu riba. Walau kana ghaniyan ma atana riba, ai inda mawadaci ne ba zai ba mu riba ba. Ai kafin ya rufe bakinsa Abubakar ya fusata. Fa ghadiba Abubakar radiyallahu anhu fa daraba wajhahu, ko fa daraba wajha Finhas. Abubakar da ya fusata sai ya mare shi, ya gaura masa tafi darban shadidan, ce duka mai tsanani. Wa qala, ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, laula alladhi bainana wa bainaka min al-ahdi la darabtu unuqaka, in ba dan alƙawalin da yake tsakaninmu da kai ba da na fille maka wuya, ya adu wallah, ya makiyan Allah. Fakdhibuna mastata'tum in kuntum sadiqin, ku ƙaryata mu yadda kuka so, yadda kuka ga dama, in kun kasance masu gaskiya. Finhasu da ya sha tafi, fa zahaba Finhasu ila rasulillah, sai ya tafi wajen manzon Allah. Fa qala absir ma sana'a bi sahibuka, ya ce duba ka ga abin da mutumin ka ya aikata mu. Abubakar yana nan. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakar, annabi ya tambayi Abubakar ya ce ma hamalaka ala ma sanata, me yasa ka aikata abin da ka aikata? Fa qala, sai ya ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna aduwallahi qad qala qawlan aziman, ce wannan makiyin Allah ya faɗi wata magana ne mai girma. Za'ama anna Allah faqirun wa annahum anhu aghniya, ya riya cewa wai Allah talaka ne, su sun wadatu daga gare shi. Falamma qala zalika ghadabtu lillah, lokacin da ya faɗi haka ya ce ghadibtu lillah, sai na yi hushi saboda Allah, mimma qala, saboda maganan da ya faɗa. Fa darabtu wajhahu, shine na gaura masa tafi da ya faɗi wannan. Fa jahada zalika Finhasu, sai Finhasu ya ce shi bai faɗi wannan maganan ba, sai ya ƙaryata da shi da wanda suke tare da shi. Wa qala ma qultu zalika, ya ce ban faɗi wannan ba. To fa anzalallahu fi ma qala Finhasu raddan alaihi wa tasdiqan li Abi Bakar, sai Allah ya saukar gaba da abin da Finhasu ya faɗa dan a yi masa raddi a kuma gaskata Abubakar. Allah ya ce laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Ibn Abi Hatim ya fitar da wannan asar kamar da nan ishara, haka Imam at-Tabari a tafsirin sa, Tahawi a Mishkilul Asar, Da lamba ta 1830, ya ce kuma isnadinsa hasan ne. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, juz'i na 8, shafi na 79, shi ma ya ce wato isnadinsa hasan ne, inji Ibn Hajar. Ibn Hajar ya ce isnadinsa hasan ne. Ahmad Shakir a cikin Umdatu Tafsir, juz'i na farko, shafi na 444, ya ce isnaduhu jayyidun aw sahihun, ce isnadinsa jayyid ne ko sahih. Haka dai asar ne wanda yake karɓaɓɓe. To wannan shine sababin saukar wannan ayar da abin da ya biyo bayanta. Akwai kira'o'i da malamai suka yi akan ayar, musamman can faɗin Allah ta'ala sanaktubu ma qalu wa qatluhumul anbiya. Akwai wannan kira'a da malam ya karanta, sanaktubu ma qalu wa qatla da fataha, wa qatlahumul anbiya, sannan ya ce wa naqulu da nunu, wa naqulu. Wannan ita ce kira'a ta jumhur. Amma akwai kira'ar Hamza shi kadai wanda ya karanta da sayuktabu ma qalu wa qatluhumul anbiya bighairi haqqin wa yaqulu da ya'u. Wannan qira'a ce ta Hamza, kuma kowace qira'a ce tabbatacciya, kowace qira'a ce tabbatacciya. Idan an karanta da sanaktubu, in an zo can sai a ce wa naqulu, sai a sa nunu. To gini akan wannan kira'ar sai ya kasance ma ɗin nan zaka ce sanaktubu ma qalu, ma din sai ta zama mabniya ce ala sukun fi mahalli nasbin maf'ulan bihi. Qatla sai ya zama ma'tufan ne ala al-maf'ul bihi, wanda shine ma, shi kuma al-ma'tufu ala al-mansub mansub. Duk abin da za a adafin sa akan mansub shi ma mansub ne. In mun ɗauki qira'a ta biyu, sayuktabu ya zo mabniyun lil mashhul lima lam yusamma fa'iluhu. Sayuktabu ma qalu, da sannu za a rubuta abin da suka faɗa, sai ta kasance ma din mabniya ce ala sukun fi mahalli raf'in na'ib fa'il, sai zama qatlu kuma ma'tufun ne ala na'ib fa'il, sai ma sai a sa masa damma a ce qatlu wa qatluhum al-anbiya. Akan wannan to baya halatta mu ce sanaktubu ma qalu sannan mu ce wa qatlu, wato sanaktubu, in ka ce sanaktubu ka sa nunu, to in ka zo ba za ka ce wa qatluhumul anbiya, kuskure ne, baya halatta, sai da ka ce wa qatla a matsayin maf'ul bihi, wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqq. Amma ba za ka karanta da rufu'a ba, za ka karanta ne da rufu'a in ka kawo shi lil mashhul. In ka ce sayuktabu ma qalu, to nan sai ka ce wa qatluhumul anbiya wa qatluhumul anbiya bi ghairi haqqin, ko sannan sai ka ce wa yaqulu, sai ka sa ya'u, ba za ka ce wa naqulu ba. In ka ce sayuktabu, to can sai ka ce wa yaqulu, sai ka mayar da zamirin ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma in ka karanta sanaktubu, to a nan in ka je can zaka ce wa naqulu, wa naqulu zuqu azabal hariq. To wannan kira'o'i ne tabbatacce. Kalmar al-anbiya da aka ce wa qatluhumul anbiya, ita ma akwai kira'a guda biyu. Kira'an Nafi' shine abin nan al-anbiya, wa qatluhumul anbiya wa qatlahumul anbiya bighairi haqqin. Kira'ar jumhur kuma shine al-anbiya, kamar yadda malai ya karanta. To mun ɗauki kira'ar al-anbiya wa qatluhumul anbiya, nan sai ta kasance daga annaba ne. In an karanta da alhamza daga annaba, wa huwa al-khabar, shine labari. Ya ce annabi'u shine wanda ake bashi labari, shi ma yake bayar da labari, wanda ake saukar masa da wahayi. Amma mun ɗauki annabiyu al'anbiya, wanda za mu ce annabiyu al'anbiya jam'i kenan, wanda mu ce annabiyu guda ɗaya, to nan daga annabuwa ne. Nabuwa kuma shine al'irtifa, an kira shi annabi saboda maɗaukakin matsayi da yake da shi, daga al'irtifa ne, shine annabuwa, gurin da yake maɗaukaki. Ya ce annabiyu daga wanda yake maɗaukaki kenan, wanda ya samu maɗaukakin matsayi, domin annabawa da manzanni su ne suke da matsayi wanda yake mafi ɗaukaka. Allah ta'ala ya ce laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu, tabbas haƙiƙa Allah ya ji faɗar wa'annan da suka ce, aka akkada da abubuwa da ake ƙarfafa magana da shi har guda uku. Na farko rantsuwa, domin wannan lamun ɗin tallaqat, wannan lamun ɗin waqi'a ce fi jawabil qasmi, ta faɗo ne a jawabin rantsuwa, kenan akwai rantsuwa da za mu kaddara, kenan za mu kaddara da wallahi laqad, domin laqad ɗin ta zo ne fi jawabil qasm, kenan akwai rantsuwa, rantsuwa kuma ana ƙarfafa magana da ita. Sannan akwai qad wadda take fa'idantar da tahqiqi.
Sannan akwai lamun ɗin ita ma da ta zo a cikin jawabul qasmi ɗin da aka ce laqad, shi ma wannan taukidi ne. An ƙarfafa da abubuwan da ake ƙarfafa magana da su har guda uku. An yi wannan lil mubalaghati fi tahdidi haula, dan akai makura wajen tsoratar da wa'annan mutanen da kuma yi musu barazana. Domin mu masu imani, wato mu muminai waɗanda muke wato a ƙarƙashin koyarwa ta musulunci, da zaran Allah subhanahu wataala ya bayar da labari, to mun san cewa wannan labarin tabbatacce ne, ba sai ya ƙarfafa da abubuwa na ƙarfafa magana ba. Da zaran Allah ya bayar da labari, to za mu tabbatar da cewa wannan magana ce tabbatacciya. Amma me yasa aka ƙarfafa a nan har da abubuwa da ake ƙarfafa magana da su har guda uku? Saboda a tsoratar da waɗancan, su waɗannan Yahudawan wanda suka faɗi abin da suka faɗa ɗin nan mai matuƙar muni. To an faɗi haka dan a tsoratar da su, a musu barazana. Allah ya ce laqad sami Allahu, wallahi tabbaci haƙiƙa Allah ya ji ƙaular ladina qalu, ya ji faɗar wa'innan da suka ce inna Allaha faqirun, lalle Allah talaka ne, mabukaci ne. Suka ce wa nahnu aghniya. Fi'ilin sami'a a nan ma'anansa adraka hazal qawl, Allah subhanahu wataala ya riski wannan magana, ay sami'ahu sama'an, ya ji shi ji, ma'ana ya ji maganan tasu. A nan sai mu fahimci tabbatar da ji gawa ga Allah subhanahu wataala, Allah yana ji. To kalmar as-sam'u a nan kamar da muka fassara ta zo da ma'anan idrak ne, idrakus saut. Ma'anan as-sam'u a nan shine idrakus saut wa in khafiya, shine riskar sauti ko da ya buya, ko ka ɓoye sautin ka yi shi ƙasa, to Allah yana ji. Abinda ake nufi da shi a nan kuma shi da at-tahdid, ana nufin barazana da tsoratarwa ga waɗannan Yahudawa. Abinda suka faɗa Allah ya ji, kamar yana ce da su na ji ku, kenan sun san su jira abin da zai biyo baya, kenan tsoratarwa ne. Malamai sun kasa jin Allah gida biyu. Gida nawa? Gida biyu. Akwai ji wanda yake zuwa da ma'anar alistijaba, ji wanda yake zuwa da ma'anar amsawa, amsa kira, kamar faɗin Allah da yake hakaitowa daga Annabi Ibrahim yana cewa inna rabbi la sami'ud du'a, lalle Ubangiji na tabbas mai amsa addu'a ne. Nan ba za ka fassara da mai jin addu'a ba ne, nan sama'a ne na me? Na amsawa. An gane ko? Don haka Allah ta'ala ya amsa, wato abin nan mai amsa addu'a ne. Suratu Ibrahim aya ta 39. To wannan jin yana daga cikin siffofin Allah alfi'iliya wanda suke da alaka da mashi'arsa. Allah mai amsawa ne a lokacin da ya so. In kai addu'a, Allah yana amsa maka addu'arka. In yanzu kai addu'a, Allah zai amsa. Sai ya zama sama, wato sifa ce fi'iliya wadda Allah subhanahu ta'ala yake aikatawa a duk lokacin da ya ga dama. Sifa ce fi'iliya da take da alaka da mashi'ar Ubangiji. Sannan akwai nau'i na ji na biyu, shine sam'ul idrak, ji na riska, kamar yadda in wani magana zaka ji maganarsa. To wannan jin wanda ake kiransa sam'ul idrak, suka ce shi kuma ya kasu gida uku. Gida nawa? Ya kasu gida uku. Akwai kason da ake nufin barazana da shi da tsoratarwa, kamar wanda ya zo a cikin wannan ayar, laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Nan tahdidi ne, Allah ya ji ku kuma ku jira abin da zai biyo baya. Sannan akwai ji wanda ake nufin ta'ayidi da shi, ƙarfafawa. Allah yana tare da kai, yana mai ƙarfafar ka, yana baka nasara, kamar yadda ya gaya wa Annabi Musa da Harun, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Ce kada ku ji tsoro, ni ina tare da ku, ina ji kuma ina gani. Ma'ana ji na kulawa, kuna cikin kulawata, kuna ƙarƙashin kulawata da kariyata. Sannan akwai kason da ake nufin bayanin ihatar jin Ubangiji da shi, cewa jin Ubangiji ya yalwaci dukkanin komai. Jin Ubangiji ya yalwaci komai, dan adam ne, dabba ne, menene, in har ya nuna buƙatarsa ga Allah, to Allah yana jinsa. Wannan ya zo a cikin faɗin Allah ta'ala, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Suratul Mujadala. Aisha radiyallahu anha take cewa alhamdulillahi allazi wasi'a sam'uhu al-aswat. Ta godiya ta tabbata ga Allah wanda jinsa ya yalwaci dukkanin saututtuka, duk wani sauti to Allah yana jinsa.
Yace laqad kuntu fi taraf al-hujra wa innahu la yakhfa alayya ba'd hadithiha. Tana magana akan Khawla bintu Tha'laba da ta zo ta kawo ƙarin mijinta bayan ta kama girma sai ya mata zihari, ta kawo ƙara wajen manzo Allah. Lokacin babu hukunci da za a yi wa wanda ya zihari, ta zo ta kawo ƙara. Ta ce Nana Aisha radiyallahu anha take cewa ina cikin gefen ɗakina, amma ina jin wani sashin magana, wani kuma sashin magana ta yana ɓuya gare ni. Wata magana da take yi in ta ɗaga murya ina ji, wata magana kuma in ta yi ba na ji. Ta ce wallahu azza wa jalla fawqa arshihi fawqa sab'i samawat. Ta ce amma Allah mai girma da buwa yana saman al'arshinsa a saman sammai guda bakwai, yasma'u kalama hadhihi al-mar'a, amma yana jin maganar wannan matar. Kaga wannan ji ne da yake nuna ihata, wato Allah, wato jin Allah ya yalwaci duk wani sauti, duk wata ƙara, duk wani sauti, duk wani motsi, to Allah yana ji subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisin na Aisha, Imam Nasa'i ya fitar da shi, Ibn Majah, Imam Ahmad, hadisi ne sahihi. To amma idan aka ce Allah ya ji ko Allah yana ji, ba za ka ce da kunne ba. Kai da mai kake ji? Da kunne kake ji. To shi Allah ba a cewa yana ji da kunne, domin ba a samu wani dalili ko a Ƙur'ani ko sunna da ya tabbatar wa Allah kunnuwa ba. Sannan kuma ji baya lazumta kunnuwa. Dan an ce ana ji, wannan baya lazumta kuma dole sai da kunne za a ji, baya lazumtawa. Sabanin faɗin Allah ta'ala istawa alal arshi, sai ya daidaita akan al'arshi. A nan za mu ce ya daidaita akan al'arshi da zatinsa, saboda ya raba aikin zuwa ga kansa. Amma a nan ba za mu ce yana ji da kunnuwansa, saboda ji baya lazumta tabbatuwar kunnuwa. Ga ƙasa nan da muke kanta, a ranar gobe kiyama za ta bayar da labarin duk abin da ya faru a kanta, za ta bayar da labarin abin da mutane suka aikata ko suka faɗa a samanta, tare da cewa ba ta da kunnuwa. Ko ka taɓa ganin kunnuwan ƙasa? Fatuttukanmu da hannayenmu da ƙafafuwanmu za su yi mana shaida a ranar gobe kiyama. Za su yi shaida ga masu su a ranar gobe kiyama, za su yi shaida game da abin da ya aikata. Alhali hannunka ba ya da mai, ba ya da kunnuwa, kafafuwanka ba su da kunnuwa, fatarka ba ta da kunnuwa. Kenan baya halatta mu ce Allah subhanahu wa ta'ala yana da kunnuwa gini akan tabbatar wa kansa ji da yayi. Tun da ya tabbatar wa kansa ji, to wannan yana lazumta cewa yana da kunnuwa. Ba za mu faɗi haka ba, domin shi Allah laysa kamithlihi shay'un, ba abin da yake kama da shi, wa huwa as-sami'ul alim. Sannan ba dole ba ne sai da kunne ake ji. Ga fatar kanan, ga kaza na, za su yi magana su faɗi abin da suka ji daga gurinka, abin da ka faɗa suka ji, kuma ba tare da kunnuwa suka ji wannan maganar naka ba. Wani zai iya tambayar kai ce to ba kun tabbatar wa Allah gani ba? Kun ce Allah yana da ido, ba kun tabbatar wa Allah ido ba? Ya ce eh, mun tabbatar wa Allah ido, amma ta wace hanya aka tabbatar? An tabbatar masa ido ne saboda ya ce yana gani, ko an tabbatar masa ido ne saboda ya akwai nassin da ya tabbatar da cewa Allah yana da idanuwa? Saboda akwai nassi, an ce Allah yana da idanuwa guda biyu, saboda akwai nassin da ya tabbatar wa Allah idanuwa guda biyu. Amma inda Allah ta'ala ya tsayar da mu akan wallahu sami'un basir, Allah mai ji ne mai gani, bai ambaci ido ba, bai tabbatar wa kansa ido ba, sai mu tabbatar masa gani ba tare da mun tabbatar da me da idanuwa ba. Amma idanuwan ya tabbatar wa kansa su ne a nassoshi da muka sani, wanda ya tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala yana da idanuwa guda biyu. In ba dan Allah ya tabbatar wa kansa wa'annan idanuwan ba, to baya halatta mu ce yana da ido gini akan ce mana da yana gani. Da haka muna yin imani cewa Allah yana yin magana, duk mun yi imani Allah yana magana, amma ba za mu ce yana magana da harshe ba. Kai da me kake magana? Da harshe kake magana, amma mu ba za mu ce Allah yana magana da harshe ba, domin mu samu wani dalili da ya tabbatar wa Allah harshe ba. Kuma baya lazumta, wato yin magana baya lazumta harshe, baya lazumta cewa dole sai da harshe ake magana. Misalin da na bayar ɗazu, ƙasa za ta yi magana, yawma izin tuhaddisu akhbaraha, ƙasa za ta bayar da labaranta, abinda duk ya faru a kanta za ta yi bayani, amma ba da harshe za ta yi magana ba. Amma ya ce za ta bayar da labari, fatarka za ta bayar da labarin abin da ka faɗa, abin da ka aikata. Har ma mai fatar ya tambaye ta, ya ce dan me kika yi min shaida?
Fatar me za ta ce da shi? An taqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Allah nan da ya sa wa kowa furuci, ya ba wa kowa damar yin magana, shi ya sa mu kai magana. Suratul Fussilat aya ta 21. Kaga ba za ƙasar da aka tambaye ta da shi ya tambaye ta, mai fatar ya ce lima shahidta alayya ko lima shahidtum alaina, da jam'i ya zo a Qur'ani, dan me kuka yi mana shaida? Ba cewa suka yi saboda muna da harshe da labba ba, saboda Allah ya ba mu damar mu yi magana. Wannan ya nuna ba lallai zanto da harshe da baki da harshe suka yi magana ba. Ashe yin magana baya lazamta mai harshe da labba da sauransu. Da haka ba za mu tabbatar wa Allah harshe ba, tunda ba mu samu dalili akan wannan ba, amma za mu tabbatar masa yana magana. Da me yake magana ba mu sani ba. Allah yana ji, da me yake ji ba mu sani ba. Allah yana gani, da me yake gani? Da idanuwa, yana da idanuwa. Ina fata an fahimta, dan ya tabbatar a nassi cewa yana da idanuwa. To wannan shine aqida ta Ahlus sunna. Allah ya ce laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun. Hakika Allah ya ji fadar waɗannan da suka ce lalle Allah talaka ne, wanda su ne Yahudawa, wasu mutane ne daga cikin Yahudawa wanda muka yi bayani a asbabun nuzul. Sai dai Allah a cikin littafinsa mai tsarki bai ambaci wa'inna mutane ba ne, ma'ana bai ambaci sunan wanda ya faɗi maganan ba, sai aka faɗi sifa wa'innan da suka ce Allah talaka ne, mu ne mawadata. Allah ya ji maganansu, Allah bai kira sunansu ba, Allah bai kira sunansu ba. A ƙur'ani a cikin al'ummar manzan Allah, Allah bai kira sunan kowa ba sai mutum biyu, ɗaya mumini, ɗaya kafiri. Muminin shine Zaidu bin Harith, Zaidu bin Haritha, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Sai Allah ya kira sunan Zaid a Qur'ani. Shi kuma kafirin shine Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Shi yasa duk wanda ya aikata wani laifi, idan Allah ya tashi zai kawo, sai kawo shi da sifa, baya ambatan suna. To me amfanin ambatan sifa ba tare da an ambaci suna ba? Akwai amfanunuka har guda biyu da yasa Allah subhanahu wataala yake ambatan sifa amma baya ambatan suna. Akwai amfani guda biyu wanda za mu zo mu ambace su a darasi mai zuwa, sannan mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.